Kuwa shine Alhaji Kabiru Yahaya, wanda aka fi sani da suna Classic. Ya zanna bisa tabarma inda ya amsa mana tambayoyi da dama da suka daɗe suna lilo a zukatan masu mu. Kamin ci gaba da amsa waɗannan tambayoyi, bari ma ku ji ɗaya daga cikin sababbin waƙoƙinsa ta baya-bayan nan da ya ma sarkin, ko in ce shugaban ƙasar Nijar, a matsayin mabuɗin kunne.
Kuma Nijar mun samu rabo. Shugaban ƙasa gare mu Nijar SSC ya haɗa mu da shi. Muhammadu Yusuf madogara na Ali magatakarda uba.
Ganin ka ya fi dawafi gare ni ko sa'ayi, jinin Kuraishawa in gane ka shi ne kwaɗayi. Na so ka tilas ne ba zancen wani son ra'ayi, bakin ciki na ko a mafarki na ban ga ka ba.
To haka yake, da wannan waƙa ita ta share muna fagen tauraron mu na mawaka na wannan lokaci wanda ya zanna bisa tabarma, wato Alhaji Kabiru Yahaya, wanda aka fi sani da suna wato Classic. Alhaji Kabiru, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To masu saurare, kamar yadda muka yi ta samun sakonninku da tambayoyi akan shi wannan shahararren mawaƙi wanda ya shahara musamman a wajen waƙoƙin siyasa, Alhaji Kabiru Classic, Allah ya sa ya samu shigowa yanzu. Na san da yawa yawan masu mu za su zo su ji takaitaccen tarihin naka, Alhaji Kabiru.
To, ni dai an haife ni a garin Talata Mafara, kuma mun yi yawace yawace da dama domin babana kusan alkali ne zance. So wanda ya haife ni a yayan babana kenan shine ya riƙe ni kusan hannun shi na tashi. So mutane sukan ta tambayoyi na akan ko tsoho ne ni. To kun san in ana son a samu a tsohon alkali da tsohon malami, to gare su labarai suke. To ina jikin shi ko da yaushe da su samboli nan duk kusan tare muke ga wannan lokaci, duk da ina yaro, amma insha Allah na Sokoto ƙwarai kusan insha Allahu tare mun kai rayuwa da su, alhamdulillah. Eh, shi
Na san masu sauran za su ji akalla yawan shekarunka.
Na kai 32 yanzu, eh, zuwa da uku insha Allah.
Ana tsaka tsaka kenan. To a Alhaji Kabiru, kamar tun wani lokaci ne ka samu kanka cikin wannan hali na waƙa?
Tun 1996 insha Allah. Shekara nawa kenan yanzu mun kalli sawa 1996 da lokacin da soma waƙa. Ban mancewa mun yi drama ta kare makaranta na lokacin Malam Yahya Abdulkarim na gwamna da kwamishinan ilimi Kulu Haruna. So ita tana da tsohon ciki, ban mancewa sai da an ce Allah mu bari haka nan, ina waƙa tana dariya kan cikin ta faɗi. Insha Allah.
To ƙwarai da gaske. To zaka iya tuna waƙar ka ta farko a wannan lokacin?
Eh, da yake waƙa ce ta drama lokacin mun kai live haka. So anya zan iya tuna ta yanzu kuwa?
Na'am.
Wallahi ban iya tuna ta.
To yanzu bari mu ji kila a dukkanin irin wayannan jerin waƙoƙi naka. Masu sauran za su san cewa shin kana iya ƙididdige yawan waƙoƙin da ka yi?
Gaskiya nan ni samu kuskure, ya kamata a ce na sani amma ban tsaya na yi ba, ban sani ba gaskiya. Wallahi ban sani ba.
To kamar cikin waɗannan waƙoƙi, na san ga dukkanin mawaƙa ba su rasa irin tasu bakan damiya wanda wadda suka yi ta kwanta musu garai haka nan. Kai ga irin waƙoƙin da kake tsarawa, akwai bakan damiya da ka ji kafi son ta da kowace?
Akwai ta gaskiya. Dama kusan duk wani kowane mawaƙi sai ka ji shi bakan da bai, watakila mutane ba ko son ta suka yi ba. Ni wata waƙa ce ta Mai Nasara Mika'ilu ta Cigarin Mafara. Wannan waƙa ina son ta gaskiya don nukan yi ta ko ina ni dai lokaci lokaci. Eh, insha Allah.
To a da yawa su masu saurare sukan tambaye mu akan irin waɗanda ke ma an shi mata irin wannan. Zaka dan ba mu bayanai akan irin waɗanda ke ma an shi? An ce mata ne daban-daban ke ma an shi, wasu na kawo sunayensu, wasu a ce Murja Baba, wasu a ce Maryam Baba, wasu ce Zuwaira da dai sauransu. Bari mu jiya daga bakin mai ita.
Eh, to gaskiya duk sun yi gaskiya, kowace nukan yi aiki da ita, amma dai mafi yawancin ayyuka na yanzu da Zuwaira nake yi. Amma na yi da Maryam ɗin, na yi da Murja, kuma na yi da Jamila, na yi da kowa ma daga cikinsu. Duk na yi, amma dai na yi da Zuwaira gaskiya. Eh.
To mafi yawanci za a ga su wa'annan sun fito kamar daga can a jihar Kano ne. Akwai kamar irin 'yan nan jihar wa'anda kake samu kuna irin wa'annan waƙa ta da su?
Duka daga can suke. Duka ai da ma Murja da duk 'yan Kano ne, can nake samu su sai mu yi. Eh.
To an fi sanin ka a ɓangaren waƙoƙin siyasa, me yasa a ka riƙe sai waƙar siyasa?
To ka san kowane mutum zaka ga wani misali riɗi ya noma, wani ya gane mai waken ɗan kwai da kwai ko ba gaskiya ba. To ni na yi fahimta wannan waƙa insha Allah, shi yasa na riƙe ta ina ta yi. Eh.
To ko cikin waƙoƙin na siyasa da haka yake, akwai irin wata wadda ta kwanta ma rai hakan wanda ka ji lalle ta yi ma kamar haka?
Ba ka wadda na hiso koko dai kamar ya kama wadda nace din ce ta Barista Mai Nasara Mika'ilu, ita ce na so a rayuwata.
Na'am. Ita ma waƙar siyasa ce?
Ta sarauta ce.
Na'am. To na san masu za su so su ji me yasa baka waƙoƙi sai na siyasa?
To gaskiya zan gyara don normally na ai akwai wata da ni ta gwamnonin arewa, to irin waɗannan na irin ilimi da sauransu abubuwa da na sha ma mutane kai na duniya, to su ma shirye nake in ɗan ci gaba da yin su. Eh, zan yi insha Allah.
Da akwai wani ko in ce wasu tambayoyi da masu sauraron mu ke ta yi cewa idan kai baiti a waƙa, to ta gaba ba za ka sake shigo da irin wannan launin da kai ba, menene gaskiya?
Eh, gaskiya haka ne. A duk lokacin da zan wata waƙa da bakin sadda an ka sanni zuwa yanzu, idan zan waƙa saura kwana 2 gaba ɗaya sai na sa MP3 na saurari waƙoƙi na duka one by one, domin in tabbatar da na kiyaye ko da yabon annabi ban sake maimaita irin shi ba. Shi yasa ai ba wai wanda yake mace ne kowa ba, dama dai Allah ne yake ba mutum dama sadda ga dama. To wannan dai shine nake yi, duk lokacin da zan waƙa nakan zauna in saurari waƙoƙi na kaf, so sai in yi wata, haka nake yi.
To nakan tuna da wasu tambayoyi da muke samu ga masu sauraron mu. An ce irin waƙoƙinka baka cika yin irin na bidiyo ba inda za a gani a kala. Ka taɓa yin irin wannan waƙa koko?
Gaskiya ni abin da problem ɗin da nake samu, ina da jin kunya. Ko idan na zo ga waje ban ma son a ce gani. So an ta zuwe man kuɗi wallahi sosai in ma yi, amma dai na kasa yi saboda kunya nake ji gaskiya. Shine kawai problem ɗina ba da sauƙi. Ai ta kallo na, amma dai yanzu an ci ƙarfi na gaskiya, bayan sallah da mun dawo umra za mu yi insha Allah. Za mu yi na kallo.
To na san kila masu za su san kila shin wace waƙa ce kai mai zafi zafi ta baya baya wadda a sabuwa a wannan lokaci. Akan ji mukan sa waƙoƙi, mun fara ma sa wasu a nan FM. Kamar wace iri ce wannan, ita ce koko akwai wata sabuwa wadda kai?
Eh, to wadda dai ta yawo a gari yanzu ta wannan sabon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, kusan ita ce take tashi yanzu. Idan ma na ɗauki sabuwar waya da sabuwar lamba, to magana ta ce ake ma. So ita ce dai kusan yanzu take kan layi, insha Allah.
Wannan ya ma tuna man ga irin su tambayoyin masu sauran namu. Sukan ce idan za ka yi waƙa ka yi mawaƙa ta jam'iyya guda ce, akwai jam'iyyun da ba ka yi mawaƙa. Menene gaskiyar haka?
Eh to gaskiya yana da kyau, ita ma siyasa ai tana da amana. Idan mutum ya taimake ka a matsayinka na ɗan adam, to yana da kyau kai ma ka yi iyayenka na ganin ka taimake shi iya wanda Allah ya wannan. So gaskiya haka ne. Haka ne gaskiya.
To amma na ga wasu mawaƙan su ma in an yi waccan siyasa da su, wani biyan al'amari ya tuna sukan dawo wata siyasa. Kai ya abu yake a ɓangaren ka?
Eh, iyaka fahimta su kenan. Ni dai tawa fahimta kenan ni kaina, amma ni kaina yanzu ai tun da misali mutum bai so kama kan shi wuƙa ya kirari. A ni iya sani na misali ai na san Mafara nake dai. Mafara ta yi sunan noman shinkafa, amma gaba na wani ka ba da sufari ya je Ɗan Sadau ya kama sufari shi ma ya sa dawa, don ita ce mai ta gare shi. So to kaga don na riƙe wa gehe guda taimako na an kai, kuma nan ma da an ka neme ni ai kaga na yi. Idan Allah baka dama to bai zama dalili gare ka ka riƙe. Ko ba gaskiya ba, ita kowane irin abu ka sassauta soyayya da ƙiyayya kamar da annabi ya umarce mu. So alhamdulillah shi ma wannan gwamna da na ga ayyukan shi sun man daidai. So kaga ai na mishi waƙa kuma na mishi yabo, shi ma ya ji daɗi kuma.
Wane gwamna kenan?
Abdulaziz Yari Abubakar shi ma. Yawwa.
To kenan wancan magana babu ta da ake cewa a sai kamar ɓangaren PDP kaka waƙa, yanzu ko ANPP ma kana iya mawaƙa?
Eh to gaskiya na dai. Gaskiya na yi domin ganin ya cancanta in mashi ko da ba a sani ba. Insha Allah. In dai misali gaskiya nake nufi to na ga ya kamanta ta. To me zai sa ni kuma in ki shi tunda yana son gaskiya? Shine
kawai. Waƙoƙi ka kan diba cancanta da dai abubuwan da ya kamata ya sa.
Jama'a ta gaskiya alhamdulillah. To mun ji daɗin wannan da bakin lokacin nan duk ya kamata in zauna in wa Abdulaziz waƙa. Insha Allah.
To kila zaka fara fitowa daga Mafara ka rinƙa yi masa don wayan ga wanda kai na su shi gwamna da shi mai yara duk Mafara ne. Kila nan zaka fito waje sauran a ɓangaren na daban na jam'iyya.
Wai kamar yaya?
Da na ga su kamar yadda muka magana ko in ce masu saurare ke cewa kafi a ɓangaren PDP. Yanzu kana ANPP, wayanda kai na ANPP na shi gwamna Abdulaziz ne dan Mafara. Da kuma shi mai girma ciyaman dan Mafara. To kila wasu na ANPP za su fito daga wasu ƙananan hukumomi ko kuwa?
Eh to gaskiya alhamdulillah, gaskiya ban tunanin haka nan, na dai tsaya gare su su biyu kaɗai.
Tsaya gida kenan.
Gaskiya na tsaya gida insha Allah.
Sai ga da gaske. To haka yake, Alhaji Kabiru, bari mu koma ɓangaren wannan bakan da ya taka.
Na'am.
Na san masu sauraro za su zo kila kaɗan rera masu ita su ji.
Insha Allah. A bismillahir rahmanir rahim. Wanda ke Kabiru, muna godiya wajen sarki Allah gwanin baiwa da kai wa mai nasara Mika'ilu ci garin Mafara. Yawa, wannan waƙa ina jin daɗi.
To yayi. To da yake na ga lokaci na ƙara harara mu, na san baka rasa sako ga ɗimbin masoyanka, wani sako gare ka da ƙarshe?
To alhamdulillah, gaskiya sako bai wuce in yi godiya gare su ba. Na kowane waje sukan bugo man waya su yi man godiya, ni ma alhamdulillah na gode, kuma ina miƙa gaisuwa ta gare su. Allah ya saka da alheri, Allah ya ban mu tare da su.